DW ra'ayin malamai.
Bayan da ya rantsuwar kama aiki a ranar 20 ga watan Janairu, shugaban Amurka na 47 Donald Trump ya yamutsa hazin siyasar ƙasarsa da tattalin arzikin duniya baki ɗaya, inda ya ɗauki wasu jerin matakai waɗanda suke cin karo da juna, imma a fannin shige da fice ne, ko a fannin tattalin arziki, ko ma dai a fannin zamantakewa ne, imma na Amurka ne, ko a dangantakarta da wasu ƙasashe irin su China da ƙasashen Turai, har ma dai da nahiyar Afirka ita ma dai ba a barta a baya ba. Wai shin ya kamun ludayin Donald Trump zai kasance a waɗannan shekaru 4 masu zuwa, musamman ma dai ga nahiyar Afirka da ke zama 'yar baya ga dangi a fannin tattalin arziki kuma take kan gaba wajen samar da masu shiga ƙasashen Turai har ma dai da Amurka ta barauniyar hanya? Abin da wannan shiri zai tattauna kenan, kuma muna tare da Garba Suleiman Krakol, madakin Saminaka, ɗan jam'iyyar Democrat a Amurka. Muna kuma tare da Mustapha Muhammad Dutsen ma, ɗan jam'iyyar Republican shi ma dai a Amurka. Sannan a nan zauren muna tare da sauran malamai Zainab da Abdullahi da kuma Abdulrahim Hassan. To zan fara da kai Garba Suleiman Krakol, madakin Saminaka. A iya cewa sarki goma zamani goma, zuwan Trump zai canza komai, saboda haka za a iya jira a ga sauyi kenan a fagen siyasar Amurka da zamantakewa da tattalin arziki?
Kamar yadda mai gabatarwa ya fara cewa rantsar da shi ya yamutsa Amerika da duniya baki ɗaya, to haka ne a yamutsa Amerikan take yanzu, domin akwai cece kuce da yawa da ya jawo wanda yake a kan bakin haure, wanda ɗaya daga cikin abubuwan da ake ta ja da gwamnatinsa kenan ko kuma da administration ɗin shi na farko kenan. Na biyu, akwai doka wanda ke shekara da shekaru aru-aru a constitution ɗin Amerika, an yadda duk wanda aka haife shi a soil ɗin Amerika, wato a ƙasan Amerika, ya zama haifaffen ɗan Amerika, ɗan Amerika ne ko 'yar Amerika ne. Ya zo ya soke wannan, wanda yake jihohi da yawa yanzu sun maka shi a kotu. Sannan ya kawo wani canji wanda yake wanda suke shigowa ta kamar bakin haure ta boda ɗin Mexico, an sa sojoji dakaru da yawa su taimaka ma custom da immigration tare wannan wuri. Ta wannan a nan ba waɗansu da yawa suna ganin ya yi daidai, waɗansu na ganin bai yi daidai ba Amerikawa a zukatansu.
To amma Garba Suleiman Krakol, baka ganin wannan suka ne irin na jam'iyyun adawa, duba da cewa dukkanin abubuwan da ya alkawuran nan a lokacin da yake yaƙin neman zaɓe kuma ya ɗora ne a inda ya tsaya lokacin da ya kasance shugaban Amurka na 45?
To ai abubuwan da ya alkawari a cikin gwagwarmayan zaɓe da ya yi, wanda har ya yaudari Amerikawa, daman ɗan siyasa, ba zan faɗi sunan wani ba, a Najeriya ma akwai wanda ya ce zai famfan fura in an zaɓe shi. To ina ko na kunun zaƙi bai yi ba. To wannan kenan. Yanzu shi abubuwan da ya ce zai yi da wanda bai ce zai yi ba, duk ya kawo su yana yi. Abubuwa aƙida guda kaɗan ne wanda ke da kyau na Trump a cikin wannan al'amari nashi. Su ne na farko, ko musulunci ma bai yadda ba, ko kiristaniti ma bai yadda ba, cewa namiji ya auri namiji bai yadda ba, na mace ta auri na mace bai yadda ba, kuma kowane addini ma bai yadda ba. To a wannan ko mu da ba ma jam'iyyarsa mun jajirta mishi, mun jinjina mishi. Wannan kenan. Bayan haka ya sa doka wanda yake duk likitan da aka kama shi ya ɓarar da ciki, ya zubar da cikin da yake ya kamata a ce an haife shi, to zai ma rasa license ɗin shi. To wannan duk abubuwa ne masu kyau. Banda wannan, akwai 'ya'yan mutane 'yan makaranta kawai, yaro da ya balaga ya kai shekara 18 yana iya zama a mai da shi mace ko kuma a mai da shi namiji. To duk wannan ya hana. To in banda waɗannan, a gaya mana menene wani abin kirki a cikin al'amarin abubuwan da ya sassoke da wanda ya kawo gyara.
To Mustapha Muhammad Dutsen ma, me yasa ɗan takarar ku, ko kuma in ce shugaban Amurka na yanzu wanda ɗan jam'iyyar Republican ne, bai tsaya akan irin abubuwa da kundin tsarin mulki suka amince masa da shi ba, har yake nema ya zarta makaɗi da rawa?
To magana ta farko dai, ita dai Amerika ba ya matsa take ba. Shugaban ƙasa Donald Trump abin da yake nufi tun kafin ya zama shugaban ƙasa ya riga ya saki wannan magana yadda zai tsarar da mulkinsa. Ba wani sabon abu ne ya kawo ba. Tun yana kamfen yake faɗi. Har ya zo ya ci kuma mutane da ake kama, duk wanda ka ga ana ta kame ana ta rufe boda ka ga gaban shi na faɗuwa, to bai bi tsari ba. Amma in dai komai da kai akan tsari ka yi shi, ba ruwanka da shi, bai ruba kuma shi ba ruwanka da kai.
Ai akwai dalilin da yasa ya ce zai kulla boda. Saboda mutane da suke shigowa, miliyoyin mutane kawai, kowa da ya tashi kawai sai ya shigo ƙasar. Ko yana da takarda ko bai da takarda, ko ya san inda za shi, wani ma bai san inda za shi ba, shi dai kawai ya shigo Amerika kawai. To kaga a ƙasa wacce ta san abin da take yi haka ba za ta yiwu ba.
To amma dai 'yan Amurkan ɗin na kokawa game da hannun agogo baya da yake neman mayarwa, musamman ma dai a fannin zub da ciki ga mata, musamman ma dai misali waɗanda za a yi wa fyaɗe da dai makamantansu, da kuma a ɗaya ɓangaren waɗanda suke gani kamar dai a ƙasashe masu ci gaba wani ci gaba ne, musamman ma dai na neman jinsi da kuma irin canza irin jinsi da Allah ya mutum.
Wannan magana bai da ita ta fara saukewa tun daga farko da ya hau. Ya ce kawai jinsi biyu ne, mace da namiji, ba sauran duk wa'annan sauran abubuwan da ake taka duk ya yi cancelling. Daman abin ne wanda aka creating kuma ya yi cancelling ɗin, kuma wannan bai ma ko ba ma addinin da ya da shi, ko babu wata, ya zan ce ne, babu wata al'ada da ta yadda ma da wannan gabaki ɗaya, kuma ya yi cancelling wannan. Abin da Trump yake nufi, irin in dai kana zaune legally baka da matsala, baka da matsalar takardu, to baka da problem da shi. Za ka yawon ka duk inda kake so. Ko kame da aka fara yi yanzu, ka duba ka ga mutanen da ake ɗauka, aka fara ɗauka, mutane ne wanda daman can sun fitine su, sun je kotu, sun yi crime, sun kashe mutane, wasu ƙwayoyi suke sayarwa. Su ya sa duk yace da a tattara su a su ƙasar su. Ai ba dole bane kowa ya riƙe nashi. Abin da yake nihi kenan.
To Zainab Muhammad Abubakar, shugaba Donald Trump na Amurka ya ɗauki wasu jerin matakai akan ƙasashe daban-daban, musamman ma dai a fannin cinikayya, inda ya ƙara kuɗin fito ga ƙasashe kamar su Canada da Mexico da makamantansu, kuma yana son ci gaba da takun saƙa matuƙar idan ƙasashen duniya kamar ƙungiyar tarayyar Turai da wasu ƙasashe ba su bi irin abubuwa da ya shimfiɗa musu a matsayin sharaɗi na kyautata dangantaka da gwamnatinsa ba. A iya cewa ci gaba ne ko ci gaba mai haƙon rijiya ne ga ƙasashen Turai, musamman ma a wannan yanayi da suke fama da yaƙi a Ukraine inda suke fuskantar koma bayan tattalin arziki.
To ka gani ni ina kallon wannan a matsayin hannunka mai sanda ne yake waɗannan ƙasashen Turan. Lokaci ya wuce da za a ce waɗannan ƙasashen suna dogaro da Amurka ma, suna ƙarƙashin ta, sai yadda ta tsara su, sai da ta ce su yi dama su yi dama, in ta ce su yi hagu su yi hagu. Wannan kaɗai ya isa ya nuna musu cewa lokaci yayi da za su tsaya da ƙafafunsu. Lokaci yayi da za su farga da cewar shin a ina ya kamata mu tsaya, ya ya kamata mu tafiyar da rayuwarmu, tattalin arziki, batu na siyasa, ba tare da dogaro da tsaro, ba tare da an yi dogaro da Amurka ba. Tsawon lokaci ƙasashen Turai suna dogaro da Amurka abubuwa da dama, wanda yana daga cikin abubuwan da masana ke cewa shine ya kawo ƙasashe da dama irin su Jamus ga halin da take ciki yanzu na matsin tattalin arziki, na durƙushewar tattalin arziki, kuma yana ƙara durƙushewa. Ba don komai ba saboda idan aka ce ku yi, umarni ake basu. Bari baka misali, yaƙin da ake a yankin Gabas ta Tsakiya da yaƙin da ake da Ukraine. Kafin a ƙaddamar da wannan yaƙi, za mu iya tunawa zamanin Angela Merkel, wadda ta yi dogon zamani zan ce na mulki a nan Jamus. Na Jamus da Rasha abokai ne na kud da kud. Kuma ko a wannan lokacin kasancewar akwai wata kyakkyawar dangantaka tsakanin Rasha da Jamus, musamman ma wajen samar da makamashi da makamantansu, kazalika wasu ƙasashen Turai. To yanzu da aka zo aka ƙaddamar da yaƙi, Jamus na cikin ƙasashe da ke gaba-gaba wajen taimakawa wanda ke yaƙi da Rasha, watan Ukraine kenan, bisa ga umarnin da Amurka ta bata. Kuma dole ne saboda me suna dogaro da Amurka a matsayin wadda ke kare musu, ita ce mai kare su, ita ce mai tabbatar musu da tsaro. Yaya za a yi ƙasa da tafi kowace ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Turai ta zamanto wai tana dogaro da wata ƙasa wajen kare ta?
To amma ba kya gani cewa ba ni gishiri ne in ba kaman da, duba da cewa idan dama Rasha ta katse irin makamashi da take samarwa Jamus da wasu ƙasashen Turai, ita Amurka ta ce har yanzu din ma dai ƙarƙashin gwamnatin Trump a shirye take wajen taimakawa ita Jamus da ma dai ƙasashen Turai da irin iskar gas har ma dai da sauran ma'adanai da suke buƙata?
To baki da hanci tsakanin Jamus da Rasha, ina ga za a tafi har Amurka, ina Amurka take? Yau ko yaƙi aka ce za a kawo nan, yaƙin ba zai kai Amurka ba. Ya yi nisa da Amurka. Su suke nan kusa, su suka fi kusa da Rasha, duk abin da zai faru kuma zai faru da Rasha ne. Kuma shi kanshi shugaba Trump, idan baka manta ba, kafin a rantsar da shi ya yi alƙawarin cewa zai kawo zaman lafiya a duniya, kuma ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa gaba shine kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, saboda ba abin da ya haifar banda koma baya da ya kawo tattalin arziki na duniya, kuma haka ɗin muke gani.
Abdullahi Mamman Ahmadu, an san dai Donald Trump a zamanin mulkinsa na farko bai taka kafarsa a Afirka ba, amma An riga an san cewar akwai wasu matakan da ya ɗauka na ƙaƙaba takunkumi kan wasu ɗaiɗaikun ƙasashe, duba da cewa waɗannan ƙasashe na sahun gaba na yawan 'yan ƙasarsu da ke zuwa Amurka ta barauniyar hanya. A wannan karan ɗin, ya kake hangen irin dangantakar da za a iya samu da nahiyar Afirka, duba da cewa a wannan karan ɗin ƙasa kamar Jamhuriyar Nijar ta riga dai ta datse irin amfani da wannan ƙasa da ake yi wajen jibge sojoji na Amurka a wannan ƙasa, duba da cewa kuma ga juye-juyen mulki ɗin da aka yi? Akwai wani sauyi ne da za a iya samu a dangantakar nahiyar Afirka da Amurka a yanzu?
To Muhammadu, sai in ce ba wani sauyi da za a iya samu idan aka yi la'akari da manufofin Donald Trump ga nahiyar Afirka. Na farko dai shugaba ne wanda gaba gaɗi yake abubuwansa kamar yadda ɗazu Zainab take cewa. Na farko kenan. Na biyu, abin da yasa ba zai yi wani abu ga nahiyar Afirka ba shine mutum ne wanda shi bai damu da nahiyar Afirka ba tun farko. A cikin jawaban ma da yake, idan ka lura a cikin yaƙin neman zabensa, duk da yake ba inda ya kawo maganar cewa zai taimaka wa Afirka ko zai kawo goyon baya wa Afirka ko zai yi haka a Afirka ko zai taimaka batun ƙarancin abinci, cututtuka da dai makamantansu da ke addabar nahiyar. Saboda haka ba za a samu wani abu ba daga gwamnatin Donald Trump. Ƙarfin gwamnati, ƙarfin mulki, ƙarfin ƙasa irin Amurka shine ya zamanto tana da ido ko tana da rassa ko tana da wasu shika-shikai waɗanda ta iya bugun gaba da su a wasu ƙasashe na duniya kamar yadda take yi a yanzu. Amma gwamnatin Biden, wacce zan iya kira kamar salihar gwamnati a nan, ta zo ta kafa wannan ƙarfi a nahiyar Afirka, ta jibge sojoji a ƙasashen Sahel, musamman ma a Nijar. Ta kasance ba wani abin da zai faru wanda bata sani ba, kuma wanda bata saka hannu a ciki ba, kuma wanda bata kawo nata tallafi ba.
Amma baka gani cewa irin salon Donald Trump zai saka ƙasashen Afirka su zaburo har su riga dangantaka ta kafaɗa da kafaɗa da Amurka, duba da cewa shi Trump zai iya sakar musu mara na gudanar da harkokinsu?
Ba wani sakin mara da ake yi wa ƙasashe irin ƙasashen Afirka da irin tsarin mulki na gwamnatin Trump. Ba za ta yi ba ne a saki mara ma, hasali ma zai ƙara murɗe su ne, amma kuma ba tare da ya mutunta su ba. Ai kasancewar sojojinku a ƙasa ko kasancewar kuna da ƙungiyoyi ko kuna da hannu a cikin ƙasa ko a cikin yanki yana tabbatar da cewa kuna mutunta wannan yankin.
Abdulrahim Hassan, idan aka duba yadda Donald Trump yake jawo attajirai a jika, musamman ma dai wannan shi shugaban kamfanin X Elon Musk da kuma shine shugaban kamfanin kera motoci na Tesla da makamantansu, a iya cewa shugaba ne na zamani da ya dace da zamani, da kuma a nan gaba za a iya cewa alasan barka da dukkan irin abubuwa da ya yi, musamman ma dai wannan kirkirarrar basira da ake so a bunƙasa ta yadda zai taimaki kowa da kowa har ya haɓaka tattalin arziki ya ciyar kuma da duniya gaba.
Ba ma sai nan gaba ba, Muhammadu, saboda a maganar da ake a yanzu, ƙasa da mako guda da rantsuwar kama aiki, ya zuba zunzurutun kuɗaɗe a zahiri lakadan ba ajalan ba, dala biliyan 500 a harkar AI domin a bunƙasa wannan harkar. Na biyu, kaga ya jawo Elon Musk a lokacin da rana ɗaya bayan da aka rantsar da shi, ɗaya daga cikin coin na harkar Bitcoin da ya sa wato hannun jarinsa a ciki ya yi tashin goron zabi, wanda a wannan ɓangaren kaɗai ƙasa da awa 28, 48 wannan coin ɗin ya tashi, wanda kuma ana ganin dama ɗaya daga cikin alƙawuran da ya yi zai haɓaka wannan fanni fiye da yadda ake tunani. Kaga harkar Meta, wato shi ma Mark Zuckerberg ba ƙaramin alkawari ya yi ba shekaru 2 da suka gabata tun a mulkin Biden na cewar zai bunƙasa wannan fasahar ta yadda mutane ba sa zato. A yadda misali kana magana da ɗan uwanka kuna taɓa juna da sauransu, wannan hikima ce da shi Trump ya jawo su a jiki don ganin cewar an tabbatar da waɗannan fannoni na fasaha ta yadda ba a zato.
To amma ta yaya ƙasashen Afirka da ma dai ƙasashe masu tasowa za su iya amfana da wannan basirar da wannan ƙirƙire-ƙirƙiren da ake yi, ta yadda su ɗin ma za su iya dogaro a kai wajen bunƙasa tattalin arzikinsu?
Na farko shine shi Elon Musk ya sanar kowa ya gani a duniya cewar idan kana da ƙwarewa ta harkar ƙirƙirar web development, ya ce ko daga ina kake, ya tura link ka tura takardar ka ta neman aiki. Ya ƙara da cewa baya buƙatar certificate ɗinka na wata makaranta ko daga inda kake. Kawai abin da yake buƙata, me za ka iya yi. Baya buƙatar daga Afirka kake, daga ƙasashen Larabawa kake, ko daga wani yanki kake.
Ya faɗa, duniya ta gani, an ɗauki labaran. Kuma wannan kaga alama ce ta ganin cewar Afirka in har su sun zabura suna son lallai a san su, to da tun dama aka ce ba a fafe gora ranar tafiya. Saboda haka ya kamata tuntuni sun ba da ƙarfi sosai akan horar da matasa akan wannan fannoni, ko da ba su da ayyukan da za su ba su. To ga ranar ta zo, ɗaya daga cikin hanyoyin da 'yan Afirka da ma nahiyar za ta iya cimma moriya kenan.
To Garba Suleiman Krakol, Madakin Saminaka, mun sake dawowa gare ka. Me yasa ku a jam'iyyar Democrat ba kwa yi wa shugaba Donald Trump uzuri ta yadda tun da ya yi alkawura ne kuma ya ɗaukan makansa shekaru 4 wajen cika waɗannan alkawura? Me yasa ba za ku ɗaga kafa ba tare da bashi goyon baya domin ya yi abin da ike kira ciyar da Amurka gaba?
Yo, ai wannan abubuwan da na riga na faɗa ɗazu cewa baya ma tunanin wani Afirka. Kar mu manta fa mutumin nan har suna ya kira Afirka shit hole, banana republic, menene, ba abin da bai faɗi ba. Wani daga cikin wanda ya magana ya yi magana cewa gwamnatin Joe Biden wato salihar gwamnati ce mai sassautawa duk wani bako da yake tafe daga ko ina ka fito a duniya. Wannan magana haka take, gaskiya ne. Domin ita kanta Amerika yadda ake mata kirari ana cewa Amerika tumbin giwa, kamar yadda ake cewa Kano tumbin giwa, ko da mai ka zo an fika. Amerika ɗin nan fa bakin haure ne, ko ka zo da takardar zama ko ba ka da takardar zama, ka zo ne daga baya ka samu wannan takardar, da sanyi da gumi da zafi. Haka nan wa'annan bayan Allah, ko daga ina ka fito daga duniya ka zo Amerika, za ka yi aiki dare da rana, ana biyan ka kuɗin da za a biya ka. Haifaffen ɗan Amerika ko bature ba zai biya wannan aikin ba, wani ƙazantaccen aiki ba zai yi ba. Yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa duk wani bako in ya zo daga Afirka ko ina ne ya fi gwammace ya shiga Democrat. Dalili ko da ke so ya shiga Democrat, yana ganin takardunsa na izinin zama zai fi samu da shi da iyalinsa da sauransu daga gida ya zo da su. Amma jam'iyyar Republican ba ta da wannan tunani a zuciyarta, kuma ba su kaunan bako. Zaben da aka yi na shi Donald Trump, akwai bukatun dawa da suka fito, manya-manyan mutane da sanatoci da gwamnoni a cikin cabinet ɗanshi, a nuna min baki guda ɗaya, duk babu. Kuma yana da nuna bambancin launin fata, racist ne, a gaya ma kowa, ƙofar gaba ba na yi.
To Haji Mustapha Muhammad Dutsen ma, anya kuwa ba ku ɗibo da zafi ba duba da irin wannan caccakar da kuke sha a cikin gida da ma dai waje, kasancewa ana zargin ku da mayar da wasu saniyar ware?
To, idan muka fuskanci, in muka kalli shugaban ƙasa Donald Trump, abin da yake nufi yana nufin cewa to me yasa kowace ƙasa ba za ta yi koyi da abin da suke ba, su ma su riƙe mutanensu. Wannan shine abin da Trump yake nufi. Shi ba yana wai korar baƙi ba ne ba wai saboda a'a, yana korar baƙi daga ƙasa su koma ƙasarsu su nuna ma ƙasarsu cewa su ma ya kamata a ce su koyi da Amerika. Me yasa kowa dole sai Amerika zai taho? Akwai ƙasashe da yawa. Akwai Europe, akwai China, akwai Russia, akwai wa, dole sai Amerika? Me yasa? Saboda ci gaban su. To kowace ƙasa yanzu, kamar misali da ya magana cewa shugaban ƙasa Donald Trump ya taɓa zagin Afirka. Mutum zai zage ka haka nan kawai bai san me ya faru ba kawai zage ka? Ai ba zai yiwu ba. Akwai abin da yasa ya zage Afirka. Saboda maybe ko wani tsari da ya gani da ake yi na Afirka wanda kwata-kwata bai mai ba. Ya haɗa su, ya musu abin nan ɗaurin goro kawai, ya haɗa su ga baki ɗaya. Saboda shugaban ƙasa Donald Trump, in ka kula, kaga yanzu ya yi sanin cewa yana son a zauna lafiya a ƙasar duniya ga baki ɗaya. To duk ƙasashe da suke fama da matsalar tsaro, wannan karan opportunity ne nasu, ya kamata su zo su same shi su ce to mun ji ka ce kana son ka samo zaman lafiya a duniya ga baki ɗaya. Shi sa muka garzayo mu zo mu same ka, mu ma muna fama da matsalar tsaro, ya za a magance mana wannan magana? Kaga wannan zai saurare su, magana ce mai ƙarfi suka kawo. To amma an kawo magana ta magana kuɗi muke nema, muna son biyu kaza, mu ba zai saurara ba, saboda da an yi ba a yi ba, duk file, duk record yana nan yana da shi.
To Zainab Muhammad Abubakar, an ga dai ruwa da tsaki da shugaba Donald Trump ya yi wajen warware irin rikici da ake fama da shi yanzu haka tsakanin Isra'ila da kuma Hamas wajen cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ta fara aiki.
Wai shin idan aka duba da irin tarihin Amurka a wato wannan rikici na yankin Gabas ta Tsakiya, a iya cewa Donald Trump zai taka rawa ta daban da za ta sha bamban ta yadda za a iya samun zaman lafiya mai ɗorewa a yankin Gabas ta Tsakiya, ta yadda za a iya samun ƙasashe biyu, Isra'ila da Falastinu ma dai a nan gaba?
To, wannan yarjejeniya da aka cimma dai zan ce kamar an gudu ne ba tsira ba, saboda zan iya cewa yana da kyau da aka samu hakan, duba ma da halin da zirin Gaza ya kasance a ciki da yadda al'umma suke ci gaba da tagayyara saboda halin da suke ciki na wannan yaƙi da Isra'ila ke yi a kanta. Amma idan muka duba tarihi, mun san cewar abin yana da kamar wuya a ce za a saisaita yankin Gabas ta Tsakiya ko kuma a samar da mai abin da ake cewa ƙasashe biyu masu makwabtaka da juna, wanda gwamnatoci bila adadin suka yi ƙoƙarin cewa za a tabbatar da haka, kuma Amurkan ce a gaba a ko da yaushe wajen ganin cewa an cimma haka. A yanzu haka an cimma yarjejeniyar sulhu wanda ake ganin walau zai ci gaba ko kuma zai iya tsayawa. Kamar yadda shi Benjamin Netanyahu ya faɗa, ya ce suna da 'yanci na sake ƙaddamar da yaƙi akan Gaza idan suna so a duk kuma lokacin da suke so, amma da goyon bayan Amurka. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, a yayin da ake batun kallon wannan ƙwarya-ƙwaryar yarjejeniya da aka cimma, wanda ana ɗan mutuntawa har yanzu ba don komai ba, wanda zan ce saboda waɗannan da ake garkuwa da su ake ƙoƙari a sake su. Kaga halin da ake ciki a gaɓar yamma da kogin Jordan. Kamar an kwashe sojojin ne daga nan sun koma can. Ka je sansanin 'yan gudun hijira na Jenin, kaga irin ɓarnar da sojojin Isra'ila suke yi a wurin. Da su kansu 'yan Isra'ila 'yan kama wuri zauna ɗin. Kashe mutane suke yi. Afka musu suke. Kuma kaji shugaba Trump ya ce ainihin takunkumi da aka sawa waɗanda suke kai wa Falasɗinawa hari, wanda shugaba Biden ya ce an sa musu takunkumi, ya ce duk an ɗauke takunkumin kuma za su iya duk abin da suke so. To ina aka kwana kenan? To amma dai duk da haka ba za a ce ba za a yaba masa ba. Ya iyakan nashi ƙoƙari, duba da cewar wannan yaƙi da ya ɗauki tsawon watanni 15 yana gudana, kuma mun ga yadda aka yi ta kai ruwa da tsaki. Amurka kullum jakadanta yana yankin Gabas ta Tsakiya, amma kullum za a cin mai yarjejeniya, kullum za a cin mai yarjejeniya, har aka zo ranar ƙarshe ba cin mai yarjejeniya, har da sai da Trump ya ɗan yi gargaɗin iri nasa, ya ɗan yi barazana, barazanar da ta shafi dukkansu da Isra'ilan da kuma zirin Gaza.
To Abdullahi Mamman Ahmadu, an san dai cewa ƙasashen Afirka mai ɗimbin matasa suna muradin gani cewa masu ƙarancin shekaru sun ɗare kan karagar mulki. Amma a Amurka a wa'adi biyu na baya-bayan nan kawai 'yan saba'una ne suka ɗare kan karagar mulki, amma kuma baya hana su aiwatar da wasu daga cikin manyan manufofi da suka sa a gaba. Wai shin akwai wasu darussa ne da ke tattare da irin wannan zaɓe, musamman ma dai a ƙasa da ke zama jagaba a dukkanin fannoni na rayuwa kamar Amurka?
Darasi na farko da ake iya koya shine kasancewa cikin tsari na tafiyar da harkokin mulki, ba wai yin siyasar ba ko kuma zama ɗan rakiya a siyasa. Fahimtar yadda ake tafiyar da tsarin mulki yana taimakawa sosai ta yadda mutum zai zo ko ma idan ya samu mukamin ne ya tafiyar da shi, kamar yadda shi shugaba mai adalci, wato shugaba Joe Biden ya yi, da ya jima yana cikin harkokin tsarin siyasa da shugabanci, kuma ya zo ya tafiyar da mulki mai kyau, kuma ya kasance darasi ga dukkanin matasa na nahiyar Afirka. Wannan kenan. Fahimtar yadda ake tafiyar da tsarin mulki babban abu ne sosai da zai iya taimakawa matasa ta ko'ina su shiga a dama da su, sannan su jagoranci ƙasashe ko kuma su jagoranci shugabanci idan an ba su dama su yi. Ta amma dole sai an koya daga shugabanni waɗanda sun yi rawa an gani, sun yi an gani kuma ta yi rawa mai kyau, ba irin rawar da Donald Trump zai taka ba, wadda zai yi mulki na 'yan kasuwa, mulki na tattalin arziki kawai, mulki kawai da masu hada-hadar kasuwanci. Yana da kyau matasa kar su yi koyo da irin wannan, su yi koyo da irin yadda ake tafiyar da mulki na a ba kowa 'yanci, a ba kowa dama, a ba kowa haƙƙinsa na ya shigo a dama da shi a tafi kuma a samu zaman lafiya. Mulkin Trump mulki ne na kasuwanci, abin da ya sa kamar yanzu Abdulrahim ɗazu yana magana cewa an kawo Elon Musk, yana ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya, an ba shi mukami a cikin gwamnati. An zo ana neman canan nan da take da fiye da kaso Wanda bila adadin ne a cikin tattalin arzikin China da a cikin tattalin arzikin Amurka da duniya, hatta da TikTok ɗin nan ma da Donald Trump yake neman ya shiga, da China yake bugun gaba. Amma kuma yanzu yana neman ya kakaba mata takunkumi, ya hana China nan ta yi rawa da rawar gabar hantsi.
To Abdulrahim Hassan, duba da cewa a yanzu kusan alƙibla biyu ne duniya ta fuskanta, da Amurka mai muradin jari hujja da kuma China mai bin tsarin gurguzu. Ta ina ne misali matasa na ƙasashe masu tasowa kamar nahiyar Afirka ya kamata su dosa domin su fi amfana daga waɗannan tsararruka guda biyu, duba da cewa ƙasashen biyu abokan gaban juna ne a fannin cinikayya, amma dukkaninsu kuma suna da ƙarfi a fannin fasaha, musamman ma dai irin kafofin sada zumunta na zamani waɗanda matasa suke dogaro a kai wajen samun ci gaba?
Idan ana maganar cewa duka mu mun yarda muna adawa da kalmar nan ta tsohon shugaban Najeriya Buhari, ci ma zaune, to dole ne mu rungumi Amerika, ita ce take adawa da wannan tsari na ci ma zaune. China an yadda ta yi yaɗo ta shiga Afirka, amma kawai tana baku ne ku siya. Ita kuma Amerika ta mun yadda duk ƙasar da ta ci gaba jari hujja ita ce ƙasa da aka yadda za ta daɗe tana jan zarenta a duniya ta fuskar ci gaba. Don haka Amerika ita ce zaɓi ga matasan yanzu da matasan da za su taso.
Da Amerikar da take Amerika ko kuma Amerikar 'yan kasuwa?
Idan ana maganar kasuwanci, ita ce ci gaban ko'ina a duniya, saboda haka an yarda cewar Joe Biden a mulkin shekaru 4
a farfaɗo da tattalin arziki, a bunƙasa kasuwanci, amma ba ka ɗauko 'yan kasuwa waɗanda aikinsu kasuwanci ne ba ka ba su jagorancin ƙasa, kai ma alhali ɗan kasuwa ne.
To daman kana son in bawa matuƙin jirgi haƙar rijiya ne?
Mulkin 'yan ma suke?
Kowane shugaba a Afirka, Kowane shugaba a Afirka yana cewa matasa ku barce ma zaune, ku tashi ku tsaya da ƙafafunku, saboda haka in kun tashi na za ku nufa Amerika Donald Trump.
Kun ji dai yadda muhawara dai ta yi zafi a wannan zaure, amma kuma lokaci ya yi mana halin nasa, saboda haka a nan ne dai za mu dasa aya. A madadin kowa da kowa na nan DW Hausa, musamman ma dai Garba Suleiman da kuma Mustapha Muhammad, dukkaninsu da ke da zama a Amurka, da kuma sauran malamai a wannan zauren. Nake muku fatan alheri daga nan birnin Bonn. Na bar ku lafiya.